Damuwa ta min yawa, na rasa da wa zan ɗebe kewa. Halin da ake shirin sakani yana son tarwatsa ni. Halin da ake shirin sakani yana son illata ni. Ina ta ganin alamu ana son takura ni. Ga tashin hankali kullum ina ta yawan tunani. Na rasa menene mafita, ya Rabbi ka taimake ni. Taimakon da kake yi wa bayi irina masu rauni. Na neman taimakonka, ya Allah ka taimake ni. Rabbi Allah ka kawo min mafita. Babbar mace, babbar mace, babbar mace, babbar mace.
Gwaggo, lafiya na ga tun da kika gani ranki ya ɓaci haka?
Ba dole raina ya ɓaci ba, tunda baka jin shawara kuma baka ɗaukar magana, Bello.
Ki haƙuri, duk da ban san abin da na aikata ranki ya ɓaci ba.
Eh, ban yi mamakin jin wannan magana daga bakin ka ba, saboda ka fi so a zauna a ta maimaita magana ko? To la ba kai saba, Bello.
Ki gafarce ni dan Allah. Wallahi har yanzu na kasa hasaso abin da na aikata da ya hassala ki har haka.
Bello, idan ka ci gaba da min irin waɗannan maganganun ku, sai na sharara maka mari. Eh, wannan magana naka na banza da na wofi. Wani irin abu ne haka? Ka fi so mu zauna mai ta maimaita magana ne da kai, magana ƙwaya ɗaya. Wai ni da kai ba mu zauna mun yi magana kan matarka ba ne, akan hakkin da ke toye mata?
To amma gwaggo, ni da ta mun wuce wannan bagiran. Mun zauna mun daidaita da ita, an wuce wannan. Ƙarata ta sake kawo miki?
Ba ƙara ka ta kawo min ba, gidanka na je, na gani da idona. Abin da fuskar ta ya bani labari, har yanzu tsakanin kai da ita bai canza zani ba, babu abin da ya canza.
Dan Allah ki haƙuri. Ba na son abin da zai ɓata miki rai ko kaɗan.
Kana so mana, tunda har ka ƙi bin umarni na, ka ƙi yin abin da nake so. Bello, wannan zuzuƙen da ke yi, na sani kawai haihuwa ce ba ka so. Kuma talaka da bashi da komai, wanda bashi da cin yau bashi da cin gobe, babu abin da zai ci idan ya ce ya guji haihuwa, wannan ba laifi ba ne. Amma ba kai da Allah hore maka komai baka ba, butulci kake so kai wa Allah, ko kai a zo ka raina abin da Allah ya baka ne?
Subhanallah. Haba goggo, ba haka ba ne wallahi. Ni ban da ra'ayin ƙayyade iyali. Wannan ya biyun ma da muka tsaya ba ƙayyadewa ne kuma ba wai tsara hakan ne ba, kawai abin ne ya zo haka. Amma gwaggo.
Amma me? Eh, ka ɗauka tsakaninka da Laila babu hisabi ne?
Ba haka nake nufi ba.
Bello, kar ka zama ƙaramin yaro mana. Bello, kar ka zama soko mana. Ka je ka ɗauko ɗaya a gidan ubanta ka kawo ta ka ajiye ta. Ci da sha da sutura da kyautatawa yana kanka, amma ke wulaƙanta 'yar mutane, ba ka da lokacinta na magana mai daɗi na kyautatawa. Wai har yanzu kai yaro ne kankani da zan zauna ina maimaita maka magana, ina gaya maka abin da ya dace? Kai baka san me ya dace ba? To idan ka ci gaba da irin wannan, za ka jefa ta a cikin wani mummunan hali, za ka jefa ta a kowane irin hali ne. Idan kanwarka aka je aka aure aka cikin gida aka ajiye aka yi mata haka, za ka ji daɗi? Na ce za ka ji daɗi? To ita ma kanwar wani ne, kuma uwar wani ne wata rana. Da haka dole ka kyautata mata idan ba kana so ne fushi ba, kana son ɓacin raina. Mutumin banza sai girman jiki, babu wayo babu hankali. Ka kiyaye ni, ka san ni ban da wasa. To a hirɗinka, a hirɗinka ina gaya ma.
Me haka, Binta?
A'a, abin da idanuwanka suka gaya maka shine gaskiyar lamari.
Dala look, Binta. Shut up. Wani irin abu ne? Eh?
Kaga, abin da ya dace shi na yi. Ba zai yiwu ba cutar da take jikina na bari ta harbe ka. Wannan fa shine cikon farin cikinmu.
Ki faɗa min wasa kike ko gaskiya? Don wannan abin da kika faɗa min na fi kallon sa a matsayin wasa.
Haba, ba wasa nake yi ba, da gaske nake yi. Wannan da kake gani an ɗaura maka aure da ita Suhana, an ɗaura kuma aure ya ɗauru tsakanin waliyanka da waliyanta.
Shut up, shut up, Binta. Me haka? Wani irin ɗaura aure? To ba zan karɓi wannan auren ba. Zai fi kyau gare ki ki shiga mota mu ce mu tafi, domin ba zan taɓa karɓar wannan abar da kika kawo kika ce min wai ita ce matata ba. Ba zan karɓi wannan abun ba.
Zo mu tafi ke.
Ina za ta je? Babu inda za ta je, ba ta shiga mun mota ba wallahi. Ba ta shiga mun mota ba.
Kamar ya, wai saboda me?
To me haɗi na da ita? Me haɗa da ita? Kin manta alƙawarin da muka yi ni da ke ba za mu ba wani bare dama ya shigo inda muke ba, ballantana ya shigo cikin duniyar mu, ballantana har ki ba ta dama, ki ba ta dama gurin zama a cikin rayuwar mu, ki ba ta dama ta zo ta shigo cikin gidanmu, ta zo ta haifar mana da rudani a cikin gida.
Please, ya kamata ka fahimce ni, ina da yaƙinin Suhana ba za ta zama mana matsala ba. Ina da sa ran cewa za ta zama mana cikon farin cikin mu na duniya.
Ni ba zan taɓa fahimtar ki ba. A karo na biyu, ki zo ki shiga mota mu ce mu tafi. In ba ka ba zan tafi in barki.
Gaskiya ni dai ba zan tafi na bar abokiyar zamana ba.
To shikenan. Yayi.
Kada ki sake ki ce za ki min rashin kunya, Anisa. Saboda ni ƙaramin yaro bai isa ya raina ni ba.
Wannan kuma matsalar ki ce. Idan a baya kina min kallon yarinya, yanzu na fi ƙarfin haka, na wuce yarinya. Domin duk wata mace da ta kai shekaru na daidai take da kowace mace.
Ko kaɗan bana son na ganki a cikin gidan nan domin saboda fitsara ki da rashin kunyar ki.
Sai dai a yi haƙuri kuma, domin na zama ciwon ido. Alaƙa ce ta jini ta haɗa mu, baki isa ki ce ke za ki raba ba.
Me ya kawo ki gidana?
Mai isa da iko ne ya ce na zo na karɓi saƙo a cikin durowansa. Idan kuma ba za ki bayar ba, sai ki faɗa min, domin kuwa na san halin ku mata da tuggun tsiya.
Kin wuce iyaka ki yarinya.
Ni kika mara?
Idan har wannan bakin naki bai fasa wannan zubar gadon ba, to abin sai ya fi haka.
Kin ci bashi, kuma wallahi ina mai tabbatar miki da cewa sai kin biya a lokacin da baki da abin da zaki biya ni da shi.
Me za ki iya yi?
Ai me yi baya faɗa. Wato ke kin zo gida kin gaje, ki mallake komai daga ke sai 'ya'yanki, to wallahi baki isa ba. Allah kuma ya sa. Ai kin sani magana ta fetur ce, amma wallahi inda ba don haka ba sai na faɗi abin da sai ya babbaka gidan nan, ke ma kin sani.
Da kuwa kin yi da kin sanin da baki taɓa yi ba a rayuwarki.
Da na sani, ai ke ce za ki yi shi. Masu aikata irin laifi irin naki su suke da da na sani kuwa ko ɗaya wallahi.
Wuce ki fitar min daga gida.
Gidan shi dai ba naki ba. Ki bari idan mai rabawa ta raba sai ki sami ikon faɗan cewa gidanki.
Au, so kike yi ya mutu ma kenan.
Abin da kike nufi kenan, domin kuwa duk wata mace da aka auro daga gidan talakawa burinta mijinta ya mutu ta ci gado.
Ke, ki shiru da bakinki, kada ki kuskura ki ƙara jama kanki wani marin.
Kin gani ki je ki ɗauko min saƙon da ya ce, idan ba haka ba kuma zan koma na je na faɗa masa.
Mara kunya kawai fitsararriya.
Marasa dai kunya, da ni da ke ai ƙwaryar sama ce take dukan na ƙasa.
Aure.
Kai ma ka ji abin wani iri ko?
Eh mana, gaskiya abin da mamaki.
Ai, wala ni na rasa ma me zan yi akan wannan maganar.
To amma me yasa Binta za ta yi haka?
Na fi ganin laifin 'yan uwana da suka biye mata akan maganar. Da har suka yadda cewa wai a zo a ƙara min aure.
Ko da yake kuma idan ka duba ta wani wajen kaman fa abin da ta yi daidai ne.
Kai ma biye mata za ka yi ne ka goyi bayan ta koko?
A'a, ba biye mata zan yi ko goyon baya ba. Idan ka duba ta yi ƙoƙari sosai, musamman idan ka lura da yadda mata suke ɗaukar kishiya kamar mala'ikar ɗaukar rai.
Ai Alhaji Bello, wallahi na rasa ma ni me zan yi akan wannan abun.
To me za ka yi ko da ya wuce ka amince da wannan auren?
In yadda da wannan auren?
Eh mana.
A Alhaji Bello, ba fa zan yadda ba gaskiya.
Alhaji Tahir, ko ba yanzu ba fa kana buƙatar ka ƙara auren nan. Baka sani ba ko Allah zai rabuta ka da haihuwa.
Alhaji Bello kenan. Akwai sahabbai da annabawa waɗanda suka yi rayuwa ba wanda ya taɓa haihuwa a cikinsu. Haka kuma suka yi rayuwar suka koma ga Allah subhanahu wataala. Me ya rage su? Babu abin da ya rage su don ba su haihu ba.
To amma
A Alhaji Bello, ba fa zan yi wannan auren ba yanzu domin ban shirya masa ba. Babu yanda za a ina zaune lafiya ta kalau, na daɗe na yi shekaru ina shirya farin ciki na tare da matata, haka kawai in gayyato wata ta zo ta rusa min gida. Gaskiya ba zan iya ba.
Ka san ina son Binta, amma ban san me yasa take so ta gayyato wutar da za ta ƙona ta ba da kanta. Me yasa take so ta lulluɓe kunama da bargo a tattare da ita? Ba kowane irin mutane ba ne ba ake musu halacci su ma su rama halacci da abin da aka yi musu.
Wato Alhaji, akwai buƙatar ka ɗauki al'amarin da sauƙi kuma ka yi kyakkyawan zato. Komai zai zo da sauƙi insha Allah.
Alhaji Bello kenan. Shi fa kishi wani babban al'amari ne wanda yake canja mace a ko da yaushe.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mom, wai me yake faruwa ne? Ina ɗaki tun ɗazu ina jin ki kuna ta kace na ci da Anta Anisa.
Sai kuma kika ki zuwa kirama ma uwarki ba?
Mom, ba haka ba ne, kawai bana so in ji kuna sa in sa tsakanin ku, bana so ki dinga biye mata ne shi yasa.
Zara, duk wanda ya taɓa ni sai na taɓa shi. Duk wanda ya ce min kula sai na ce mishi cas. Haƙuri na ya ƙare a cikin gidan nan. Haƙuri na ya ƙare a cikin gidan nan wallahi. Ke baki san dangin miji ba? Ai dangin miji gayya tsiya ne, ba mutanen kirki ba ne.
To Mom, ki yi haƙuri dan Allah.
Kin ga, fice min daga ɗaki.
Ki haƙuri.
Wallahi duk wanda ya ce min kule sai na ce mishi cas. Ai shiru shiru ba tsoro ba ne. Ba wanda zan ƙara ɗagawa ƙafa wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da dawowa.
Bawa sande.
Dama kai nake jira.
To ai gani. Ga tsarabar nan da na kawo miki abin da kika.
Kai? To ai yanzu duk abin da zaka siyo a cikin gidan nan na mutum biyu ya kamata ka dinga siyowa.
Kamar ya ban gane ba.
Amaryarka tana cikin ɗaki tana jiran ka. Kuma na tanadi duk wani abin da ya kamata a ce ango yana kawowa.
Binta, wai me yasa kike so ki ringa ɓata mana rai ne a cikin gidan nan?
Kai ne dai ka kasa fahimta ta. Ni fa duk abin da kaga ina yi, ina yi ne domin farin cikin ka.
Ni ke ce farin ciki na. Kuma duk wani abu saɓanin haka kawai kuntata min yake.
Haka ka ce?
Ƙwarai kuwa. Haka na ce.
Ni dai idan kana son farin ciki na, to ka amshi wannan auren hannu bibbiyu. Kuma na san cewar su kawu sun kira ka kuma sun gaya maka yadda aka ƙulla wannan auren.
To me yasa ba faɗa min ba?
Na gwada, na gwada, ba so ɗaya ba. Amma ka gagara bani haɗin kai.
Ki haƙuri Binta. Magana ta gaskiya, ba zan iya daidaita matsayinki da na wannan yarinya a cikin gidan nan ba. Zan saki yarinyar nan tunda dama babu wani abu da ya shiga tsakanina da ita. Me yasa kuma kike kuka?
Idan har da gaske kake yi zaka sake ta, ni gaskiya sai dai ka sake mu ni da ita.
Yanzu ke da bakin ke faɗa min irin wannan magana?
Tunda ba zan iya yanke hukuncin karɓa a haka ba, ai menene ma amfanin zama?
Ba kowa nake ji ba ban da ke Binta. Ba na so na kawo kowa a cikin gidan nan ya zo ya hargitsa minki.
Ka karɓi zaɓin nan da zuciya ɗaya kuma kai masa kyakkyawan zato, daga ƙarshe sai Allah ya taimake ka.
To shikenan. Amma abin da nake so ki sani shine wannan sadaukarwar na yi ne saboda ke. Kuma wannan sadaukarwa ce mai wahala a gare ni, wadda na tabbata zan daɗe tana min ƙuna a cikin rayuwata.
Kar ka damu, insha Allahu babu abin da zai faru mara daɗi.
Allah ya sa.
Amin. Tashi mu je na raka ka ɗakin ko?
To mu je.
A'a, dakata. Ya kamata a ce ka shiga kana wani lafiyayyen ƙamshi ko? Ka kana kyakkyawan ƙamshi. Ango ka sha mai.
Lallai gaskiya sunanki ya kamata ya shiga cikin kundin tarihi. Macen da ta yi kanta kishiya da kanta.
Ai farin cikinka shine nawa. Ba zan taɓa yadda ka hukunta da laifin da ba kai ka aikata shi ba.
Binta.
Na'am.
Na san ki.
Na sani ai sosai.
Amma ban san me yasa ba kya kallon wannan abin da yake a matsayin ganganci ba.
Duk abin da na yi, na yi ne da kyakkyawar zuciya.
Amma kina da yakinin wannan abin da yake aikatawa ba zai ja mana matsala nan gaba ba?
Insha Allahu ba zai ban matsala ba.
Shikenan. Mu je?
To.
Assalamu alaikum. Bismillah mana, ka je ka zauna. Zauna. Suhana, buɗe fuskar ki, ki ɗago ki kalli fuskar mijinki. Amarya mai capacity. Dan Allah, ki riƙe min shi amana. Mu haɗu, mu ƙawata masa duniyarsa. Mu gigita shi da farin ciki, ta yadda za mu mantar da shi damuwa ba tare da ta yi tasiri a zuciyarsa ba. Ki yi min alƙawari za mu zauna a matsayin 'yan uwa ba kishiyoyi ba. Na tsallake mata da yawa na zaɓo ki saboda ina da tabbacin za ki yi abin da ya dace.
Insha Allahu ba za ki taɓa samun matsala daga gare ni ba. Za mu zauna lafiya kuma za ki same ni fiye da yadda kike hasashe na.
Mijinmu ba shi da matsala. Mutum ne mai adalci kuma ina da yaƙinin zai yi adalci, ba zai fifita wata ba ya bar wata. Baka ce komai ba.
To me zan ce? Ai babu abin da zan ce. Duk abin da kika yi kin yi daidai. Kawai ni insha Allahu zan riƙe ku da amana kuma zan yi muku adalci a tsakaninku. Ke kuma amarya, ke ce baƙuwa a tattare da mu. Alƙiblan mu da ni da matata gabas ne muke kallo. Dan Allah kada ki zo ki canza mana alƙibla. Kin ji?
Insha Allahu za mu zauna lafiya cikin aminci da karamci. Za ku same ni kuma fiye da yadda kuke zato na.
Allah ya sa.
Alhamdulillah. Ni bari in tashi in tafi in bar ku.
Babbar mace, babbar
Hajiya Binta.
Na'am.
Babbar mace.
Sai da safen ku.
Zuciyata na kasa bayyana, damuwa ta min yawa, na rasa da wa zan ɗebe kewa. Halin da ake
To ango, bismillah mana.
yana son tarwatsa ni. Halin
Bismillah, ka ci kazan mana.
Yana son illata ni. Ina ta ganin alamu Ana son takura ni.
Ka ci kazan mana.
Ga tashin hankali kullum ina ta yawan tunani. Na rasa menene mafita, ya Rabbi ka taimake ni. Taimakon da kake yi wa bayi irina masu rauni. Na neman taimakonka, ya Allah ka taimake ni. Rabbi Allah ka kawo mini mafita. Babbar mace, babbar mace, babbar mace, babbar mace.
No, dole za mu rage quantity kayan saboda farashin ya ƙaru ne kafin mu samu mu fitar da kayan. Ok. Shikenan, ba damuwa, ka yi wa board ɗin naku magana. Thank you. Good night. Yeah.
Barka da aiki.
Yawwa, barka dai. Ai na yi tunanin kin yi bacci.
Ƙara na kawo maka.
Ƙara kuma? Zara ko Salim?
Inda Salim ne ko Zara, ni kaɗai zan hukunta su domin 'ya'yana ne, ina da iko a kansu.
Ok, to ƙarar wa kika kawo kenan?
Anisa.
Anisa. Oh, ashe na turo ta ko? Allah sa dai ba wani laifin ta yi miki ba.
Ka san ba ta da kunya, ba ta da tarbiyya ai.
Kin ga, Laila, wai me haka kike ƙoƙarin yi? Kawai tambayar ki na yi abin da ya faru ko me ya faru tsakaninki da Anisa. Na haka muka kina so ki amfani da wannan damar ki faɗi wani abu daban da yake ranki.
Ai gaskiya na faɗa. Ka fi kowa sanin halinta.
Yanzu me ta yi miki?
Ta zo tana zazzagi na. Tana min rashin kunya. Har da wani na mallake ka. Baka musu hidima. Ka talake a kaina. Alhalin kuma ni ma ta san ba tsira ne ba.
Me yake nufi da cewa ba tsira kika yi ba?
Ƙayar da suke tunanin tana tsirar su, ni ma haka take tsirata.
Ok, yanzu ni ne ƙayar kenan.
Ni dai na faɗa, idan kuma ka yi tunanin wannan, wannan kai ta shafa.
Wato, Laila, na fuskanci halayenki duk sun canja. Na fuskanci alkunya da kike ma hankali duk ta fara yayewa. Amma
Amma me?
Yanzu dai fine. Yanzu abin da nake so, wannan maganar ta wuce. Zan yi mata magana, amma dan Allah bana so a sake da wannan batun. Me haka?
Yanzu dai lokaci na ne. Ka tashi mu shiga ɗaki.
Wai dan Allah menene matsalar ki ne?
Kai ne matsalata. Na gaji da yi maka uzuri. Na gaji da yi wa zuciyata ƙaryar za ka canza.
Wannan dalili ne sake kai ƙara ta gurin gwaggo?
Idan ka ɗauki haka a matsayin ƙara, ai abin da ya kamata in yi kenan.
Kinga, dan Allah ki canja duk wannan tunanin da kike yi.
Duk ranar da ka yi da wannan tunanin, to na samu kaina wani fita ta wata hanyar.
Me kike nufi?
Mata da yawa suna faɗawa mummunan yanayi saboda su da ku maza.
Shikenan. Tafi, je ki.
Idan ka ga har na tafi, to ka tabbatar tare da kai ne. Idan kuma ba za ka taso ba, na yadda wannan daren ya lalace kamar yadda ni ma ya lalace a gurina, kai ma ya lalace maka.
Oh my God, Laila.
Na'am.
Kinga, shikenan, je ki, zan zo.
Ai ni na daina yadda da maganar ka.
Da gaske nake, zan zo.
Da gaske kake yi?
Da gaske zan zo, abu kawai nake so ne submitting. Ki je, zan zo.
Na yadda, amma idan har baka zo ba, ka karya min zuciya.
Babbar mace, babbar mace, babbar mace. Abin da yake zuciyata na kasa bayyanawa. Damuwa ta min yawa, na rasa da wa zan ɗebe kewa. Halin da ake shirin sakani yana son tarwatsa ni. Halin da ake shirin sakani yana son illata ni. Ina ta ganin alamu ana son takura ni. Ga tashin hankali kullum ina ta yawan tunani. Na rasa menene mafita, ya Rabbi ka taimake ni. Taimakon da kake yi wa bayi irina masu rauni.
Me kake min da waya?
Me kike tunanin zan yi?
Ya ina tambaya ka kana maido min da tambaya.
Kawai na duba wani abu ne.
Wani abu kamar me?
Ya ne kamar kin tsorata, ko akwai abin da kike ɓoyewa ne?
A'a, ba wani tsoro. Amma ai dole zan tuhume ka ne. Me dalilin ɗaukar min waya?
Kar ki manta ni mijinki ne.
And so what?
Wannan yana nufin cewa ina da hurumin ɗaukar wayarki. Duk yana cikin tsaro.
Ban yarda da kai ba.
Na sani, da ni da ke duk muna bagire ɗaya ne na kokwanto.
Me kake nufi?
Ba buƙatar sai na miki ƙarin bayani akan abin da nake nufi. Amma abin da nake so da ke shine ki ba hankali. Nan ba da jimawa ba sakamako zai fito.
Ango, ka sha mai. Ka ga yadda kake yin wani maiƙo kuwa?
Za ki daina wannan zolayar taki ba?
Ai ba zolaya ba ce ba. Na ga daga yin auren nan kwana ɗaya Har ka fara canjawa.
Shikenan. Sai ki ci gaba dai. Ni duk wata kulawa a gidan nan in dai ba taki ba, ba ma kallanta nake ba. Kulawa ki kawai nake so domin ke nake so.
To wallahi ka da yi shiru kada ta ji ka.
A to ina ruwana ta ji mana. Ni ba ruwana ai. Ta abu ɗaya kawai.
Anti, ina kwana?
Lafiya lau ƙanwata, ya mai gidan ya kwana?
Lafiya lau.
To yanzu dama ni ku nake jira, ku zo ku zauna sai in kawo mana abinci mu karya.
Ha. Waye abincin?
A'a, wannan wata irin tambaya ce kuma bayan mu uku ne a cikin gidan nan, ni ce mana na girka.
Amma to me yasa kike son wahalar da kanki akan mu?
Ba wahalarwa bane, ai neman lada nake yi. To ni dai bari in je dai in ɗauko muku abinci, ku zo ku zauna. Zauna. Ƙanwata, ƙanwata.
To ka zauna mana.
Asalin sunansa Saminu Garba. Samir Saif kuma shine sunan da aka san shi da shi. Ba kowa bane, ba kuma ɗan kowa bane. Sai dai kuma ya sana a social media. Kashi 95 matasa ne mata kyawawa masu bibiyarsa. Yana da farin jini, shi yasa a duniyarsa ya ɗauki mata ba komai ba. So ɗaya yake amfani da su ya cillar. Wasu yana amfani da su ya raba su da kuɗi, wasu kuma yana amfani da su ya raba su da mutuncinsu. Wasu kuma yana amfani da su don ya samu connection.
To amma me yasa 'yan mata suka manne masa? Shi ba ɗan kowa ba, kuma ba shi da kuɗi.
Yana da kyau da farin jini, sannan kuma ya san duk yadda zai bi mace ta faɗa a duniyar ƙaunarsa. Daga ƙarshe kuma ya cillar da ita a yashashshiyar bola.
Sharif, ka san inda za mu same shi yanzu?
Duk inda yake zuwa, na riga na yi direfin na tura maka.
Na rantse da Allah, sai na tabbatar da wannan matashin cewa ya aikata babban kuskure. Sai ya gane cewa ya taɓo garwashi. Wallahi, sai na koya masa darasi. Sai na tarwatsa aniyarsa ta yadda tattara ta zai zama abu mai matuƙar wahala.
Samir Saif kunama ne. Ba a sanya gurin kashe shi. Idan baka yi wasa ba, zai ɗana maka.
A ina za mu same shi yanzu? Wa kake da suna ma?
Ni Samir Saif sunana.
Ko kuma Saminu ba? Ka yi mamakin yadda aka yi na binciko duka bayananka, ko? Ina so ka sani, idan na yi niyya, zan iya ɓatar da kai da danginka, in shafe tarihinku gaba ɗaya kuma babu abin da zai faru. Saboda haka ka zama ɗa na gari wanda zai zame wa iyayensa sila ta samun alkhairi ba musiba ba.
Ni fa ban fahimci me kake nufi ba.
Ka san Laila Yusuf wacce kuke chatting da ita, kuka yi alkawari za ku haɗu weekend? To matata ce. Kuma zan baka shawarar ka saka tazara mai nisa tsakaninka da ita. Idan ba haka ba kai ɗin zan nesanta ka da wannan duniyar da kuma duka wani mafarkinka.
Rasa menene mafita, ya Rabbi ka taimake ni. Taimakon da kake yi wa bayi irina masu rauni. Na neman taimakonka, ya Allah ka taimake ni. Rabbi Allah ka kawo min mafita. Babbar mace, babbar mace, babbar mace, babbar mace. Zuciyoyi sun ɗauki zafi, ko ina ka je wuƙa ta yi kaifi. Yanke hukunci sai an yi tunani, tunanin ma a yau mai zurfi. Da hankali yake aunawa, a Sannu sannu har yau ganewa, lissafi ya bar ɓaci ba, Allah shi yake badawa. Badawa, shi yake badawa, shi yake kwacewa, in ya so kuma ya hanawa. Ya